نحمده ونستعينه ونستغفره.
Saka da alkhairi. Na gode.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا.
آمين.
وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان.
آمين.
وجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب والغيبة، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, da Allah mai girma da ɗaukaka ya tara mu a wannan masallaci mai albarka da ake kira masallacin Juma'a, ko a ce Kwanan Shagari ko Laranto ko Rafin Fa. Allah ya ji kan imam, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah shi yafe masa. Kuma wannan masallaci da ke nan Laranto a nan cikin garin Jos, guri ne wanda ɗan uwa abokin aiki yayana sa'i na ƙasa, dattijon arziki, Allah ya ƙara masa lafiya, ya yi tafiya ƙasar waje don ƙara nemo koko don yin abin da ake kira check-up, a ƙara duba lafiyan mutum. To muna fata Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙara wa malam lafiya, kuma Allah ya dawo mana da shi lafiya. Shi ma shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Alhaji Muhammad Sani Yahaya Jingir, shi ma ya yi tattaki don wasu ayyuka irin wannan wanda yake gaban wannan ƙungiya tamu mai albarka. Muna fata abin da ya kai su, tafiyar da su kai, Allah ya ba su ɗimbin nasarori, kuma Allah ya dawo mana da su lafiya. Dan uwa al'ummar musulmi, in ban kuskuren fahimta ba, yau 20 ga watan 5, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, wanda ya daidai da 22 ga watan 11, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2000, haka ne?
Na'am, 20
Da 24. Alhamdulillahi, ga mu a wannan dare na Juma'a mun taru don mu saurari littafin Allah Alƙur'ani, mu saurari hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ƙarƙashin fassarar magabata managarta. Kafin isowa ta, na san ta bakin Sheikh Salihu Suleiman Ningi, na san Sheikh Alkali Abubakar Salihu Zaria ya zazzaga mana wa'azi, kuma da gangan ne doji na ce bari ɗan ɗaga mai kafa don in ina kusa sai a ce za a dakatar da shi, shi kuma ƙaramin lokaci baya yi mai. To ‘yan uwa, Alƙur'ani yana da wasu hikimomi. A wata shekara da Hadija matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta rasu, kuma ana ganin Hadijan nan a matsayinta na cikakkiyar 'yar kasuwa wadda take ba da bashin kuɗaɗe ana kasuwanci, to ba ƙaramin garkuwa ba ce ga isar da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Ɗalibi duk da ba musulmi ba ne, amma ana ɗagawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ƙafa saboda shi. Ga shi dai ya yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallam mai gaskiya ne, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin a yi mai wahayin zama annabi, Larabawan zamanin jahiliya da yake zaune tare da su suka raɗa mai suna Muhammadul Amin, abun yabo kuma amintacce. Har in za su fita tafiyoyinsu ma sukan kawo ajiyar dukiyarsu su baiwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To shi ma Abu Ɗalib duk da gashi ba musulmi ba ne, amma in an kai an kawo ya hana a taɓa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin hatta lokacin da yana gab da mutuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce mai: "Ya ammi, qul la ilaha illallah kalimatun wahida, ka faɗi wannan kalmar guda ɗaya kaɗai, ni kuma uhaju laka biha inda Allah tadkhulul janna, in kafa hujja da ita ka shiga aljanna idan alkiyama ta tsayu." Sai manya-manyan kafiran Ƙuraishawa suna zagaye da Abu Ɗalibi, ya ce: "Yanzu kai Abu Ɗalibi za ka biye ma wannan yaron? A ce kafin ka mutu sai da kai abin kunya ka bar addinin iyaye da kakanni." Idan manzon Allah ya maimaita sai su maimaita, har ya faɗi wasu ‘yan kalmomi da aka mai da su baiti. Ya ce: "Wada autani wa'alimtu annaka sadiqan, ka kira ni in shiga addinin nan kuma na tabbatar kai mai gaskiya ne, laulal malama." Ya ce: "Wallahi ba don jin tsoron zargi ba da jin tsoron zagi, lawajattani sam'an li zaka mubina." Ya ce: "Wallahi da ka same ni mai biyayya akan wannan addini." Ya ce: "Kuma na tabbatar kan gaskiya kake." Kuma ya sake cewa manzon Allah: "Wallahi lam yasilu ilayka bi jam'ihim hatta uwassida fit turabi dafina." Yace: "Wallahi inda gaba ɗaya za su ce su yi ma taron dangi, to matuƙar ina raye ba za su iya yi maka komai ba, sai dai in na yi matashin kai da ƙasa." Amma duk da wannan abin da ya faɗi, sai ya mutu ba musulmi ba.
La ilaha illallah.
Wata rana Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu ya ce muna tafiya tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a daji, sai na ga manzon Allah ya ce in ɗan jira shi, sai na ga ya ɗan kauce bakin hanya ya shiga gurin. Sai manzon Allah ya tsugunna wani guri, ya ce har na ga hawaye sun jiƙa gemun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ni ma saboda kukan manzon Allah sai da na yi kuka.
Allahu akbar.
Da ya taso na ce: "Ya Rasulallahi, me ke faruwa?" Ya ce: "Nan inda ka gana tsaya kabarin Abu Ɗalibi ne, nake roƙon Allah ya mai sassauci saboda tausayawar da ya mun. Amma duk da haka dai ba a samu hakan ba, amma Allah ya yi alkawari za a fito da shi daga ƙarƙashin wutar jahannama a kawo shi takalmi da wuta."
La ilaha illallah. Ka Allah ka tsare mu. Allahu akbar.
Ya ce na nemi a gafarta mai, Allah ya ce ba zai yi ba, domin ma kana lin nabi.
ما كان للنبي والذين معه أن يستغفروا.
Akwai ma'ahu.
ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ma kana lin nabi, bai dace ga wani annabi ba, wallazina amanu, bai dace ga annabi ba da waɗanda duk suka yi imani da Allah, an yastaghfiru lil mushrikina, su roƙawa mushriki gafara, walau kanu uli qurba, ko da ko ƴan uwa ne na kusa, min ba'di ma tabayyana lahumu. Iman ɗauki kira'arka. Bayan ya bayyana gare su annahum ashabul jahim, cewa mutanen nan ƴan wuta ne, to bai dace ka je kana doka musu gafara ba. To a wannan shekarar ne da wa'innan bayan Allah ga Hadija radiyallahu ta'ala anha, matar manzon Allah, Ga shi amin shi Abu Talib suka rasu a wannan shekara.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai malaman tarihi suka raɗawa shekarar suna Amul Huzn, wato shekarar baƙin ciki, saboda wa'innan abubuwan abin damuwa ne. To don a ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haƙuri, a kwantar da hankalinsa, sai Allah ya saukar da Suratu Yusuf ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ramma, ko za ka nemo mana farkon surar?
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين.
To bayan bismillahir rahmanir rahim, sai sura ta fara da alifun lamu ra. Alifun lamun ra. Kai ka san fassara wa'annan kalmomi?
Allahu a'lamu bi muradihi bi dhalik.
Kullum malaman tafsiri wanda suke so su zauna lafiya, in suka zo guri su ce Allahu wa rasuluhu a'lamu bi zalika, ko?
Wallahu a'lamu bi muradihi bi dhalik.
Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, Allah shi ya san abin da yake nufi. Yanzu idan na ce YMR, me kenan nake nufi? To gashi alkali Malam Abubakar Salihu na ce YMR, Yusufu Muhammad Sambo Rigacikun. To amma wani kuma in ya ga dama sai ya ce Yahaya Musa Rano. Kogo. To in ka ce za ka yi ko Yahuza Muhammad. Yahuza Muhammad Rijau. To kaga kawai in kana so ka zauna lafiya, kawai ka ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, ka zauna lafiya. Sai Allah ya ce tilka ayatul kitabil mubin. Tilka sai a ce kamar ismi ne na ishara, amma alƙur'anin nan mai girma, kaga ayoyin nan da ke ciki, to ayoyin littafi ne mai bayyana ƙarya daban, gaskiya daban, imani daban, munafinci daban, da sauran abubuwa masu kama da haka. Na'am.
إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Allah ya ce inna anzalnahu, Lalle haƙiƙa mu mun saukar da shi, shi ne Alƙur'ani, lamiri ya udu ila Alƙur'an. Mun saukar da Alƙur'anin nan da lugar Larabci don me?
لعلكم تعقلون.
La'allakum taqilu, domin ku kwa hankalta ku koyi Larabci. Ai ko ba komai ka koyi Larabci don ka gyara addu'o'inka, domin in ba ka jin Larabci da kyau, to wajen addu'a ma sai ka zama cikin ruɗu. Wani ɗan Najeriya ya zo yana bin irin jagororin nan waɗanda suke ana ɗawafi suna karanta addu'a kana maimaita Allahumma, Allahumma, irfa, irfa zikiri. Shi maimakon ya ce irfa zikiri, sai ce irfa zakari. Wani Balarabe yana kusa da shi a can, shi Balarabe ɗan jagora yana cewa irfa zikiri, ya Allah ka ɗaukaka ambatona. Shi kuma nan sai faɗi da fataha, irfa zakari, ya Allah ka ɗaga zakarina. Sai Balaraban nan ya ji ya ce, ya ce idza rafa Allahu zakaraka wa anta bi jawari baitil haram, ma za ta fa'al? To ko ba komai ka koyi Larabci. Yanzu in ka ce alhamdu bilha mara ɗugu, godiya. Amma in ka ce alhamdu da ha babba, ruguzawa da rusawa.
Subhanallah.
Dole a koyi Larabci. Hayya alal falah, ha'un ɗin ya fita a ƙarshe. To amma in ka ce hayya alal fala, ku yo sauri zuwa ga daji.
Subhanallah.
Sai ka ji wani yana cewa Allahu akabaru, Allahu akabaru. Abinda fa ake kira akabaru, ganga duma irin wadda ake kadawa a tsaye ɗin nan.
Subhanallah.
Ita ake kira akabaru. Amma abinda ke ka'ida, Allahu akbar, ka ɗaura wannan kafin ɗin. Saboda haka ake buƙatar mutane su yi ƙoƙari su mai da hankali su koyi Larabci. Wani Balarabe ya zo ya iske irin makarantar allon nan ana karatu. Shi malamin allo yana rabawa daki-daki yadda yara za su riƙa riƙewa. Sai ce ma yara tabbat yada, sai yara su ce tabbat yada. Shi wannan Balarabe ba musulmi ba ne, shi Larabcin kawai ya iya. Sai ya ga mai koyar wannan yana kuskure, ya kamata ya ce tabbat yadani, hannaye biyu sun halaka, a samu nun a can ƙarshe. To tun da an raba ne, haka ya kamata a tunanin shi, tabbat yadani. Amma da yake Alkur'ani yana da ƙa'ida, tabbat yada abi lahabin, sai aka yi hasbin nuni saboda idafa. To duk ire-iren wannan dole sai an koyi Larabci sannan iya fahimtar ire-iren wa'innan abubuwan. Yana da mahimmanci. Wani alhaji, kun san alhazai ko 'yan umra, in an dawo da daddare bayan sallar isha'i, kowa wani ya sayo takalmi, wani ya sayo agogo, wani ya sayo riga, kowa sai fito da abin da ya sayo. To shi ya sayo riga doguwa fara irin wadda ake ce makashin ki sai gwani. Sai da ya zo zai sa da daddare a ɗaki, sai ta tsuke mai wuya. Sai ya ɗauko ya sauri ya dawo gurin inda ya saya. Yana zuwa sai jefa ma mai shago. Sai Balarabe ya ce haram, ya ce halat. Balarabe ya ce mai ma za hasala. To shi bai iya Larabcin da zai buga baɗi mai abin da ya faru ba. Ya ce iza sama'un shaqqat. Wai rigar ta shaƙe shi a wuya.
Balarabe ce, "Na'am, na'am, fahimt, fahimt." Eh, ɗauko wata ya bashi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku so Larabawa saboda dalilai guda uku. Ya ce li'anni arabiyun, domin ni balarabe ne, wal Qur'an arabiyun, Alqur'ani ma balarabe ne, maganar 'yan aljanna a gidan aljanna da Larabci ne. Na'am.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Sai Allah ya gaya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nahnu naqussu alayka ahsanal qasas, mu ne za mu baka mafi kyawun kissa da Alƙur'ani daga cikin kissoshi, bima auhayna ilayka hadha alquran, dangane da abin da muka yi ma wahayi da shi na wannan Alƙur'ani, wa in kunta min qablihi lamin algafilin, ko da yake kafin a yi maka wannan wahayin baka san wannan kissar ba, sai da aka yi ma wahayi. Wannan ya nuna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai san gaibi ba. Ya kamata mu fahimci wannan, domin a wani gurin ya ce walau kuntu a'lamu
ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء.
Walau kuntu a'lamu al-ghaiba, da na san gaibi, lastakathartu Min alkhairi, da na yawaita ma kaina alkhairi, kuma da wata damuwa ko cuta da bata same ni ba.
من الخير.
إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Ni mai bushara ne kuma mai gargaɗi ne ga mutanen da suke imani da Allah, suka yi imani da wannan Alƙur'ani, suka yi imani da Musulunci. Na'am.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
إذ قال يوسف لأبيه, a yayin da Annabi Yusuf alaihi salam ya ce wa mahaifin shi, gari ya waye sai zo ya ce, ya abati, ya babana, inni ra'aitu 11 kaukaban, ni na ga taurari 11, wa shamsa wal qamara, kuma da rana da wata, ni na gansu a cikin mafarki. Sai Annabi Yaƙub ya ce, to kamar yaya ka gansu? Ya ce ra'aituhum li sajidi, na gansu sun faɗi suna mun sujuda, ma'ana sujuda irin ta girmamawa wadda ake yi a jahiliya. Idan a zamaninsu ya halatta ana iya yi, mu saƙon da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi an hana, domin wani sahabi ya je wata ƙasa ya ga manya-manyan ƙasar yadda suke girmama shugabanninsu na dukawa. Shi ma yana dawowa sai yawan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irin wannan ɗabi'ar. Manzon Allah ya ce mai, ina ka samo irin wannan ɗabi'a mara kyau haka? Ya ce, ya Rasulallah, na je ƙasa kaza ce, sai na ga suna girmama shugabanninsu, suna musu irin wannan sujudar, ni kuma na ga a duniya ba wanda ya cancanta a yi ita in ba kai ba. Manzon Allah ya ce, a ba ya halatta. Law kuntu amira ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Inda zan ma wani umarni wani ya durƙusa ya gaida wani, To da mace ce zan umurta ta durƙusa da ta gaida mijinta. Jin wannan sai wani ya miƙe ce, to ya Rasulallah, yanzu idan mutum ya ga ɗan uwan shi musulmi, shin ya rungume shi akan girmamawa? Manzon Allah ya ce mai a'a. Ya Rasulallah, shin ya kama shi ya yi musafaha da shi, ya yi mai sallama? Manzon Allah ya ce na'am, domin ita musafaha sunna ce. Shehu Usman ɗan Fodiyo, Allah ya gafarta mai, a littafin shi Nurul Albab ya ce mutlaqu inhina'ir ra'as fi tahiyati haramun, ko ɗan yaya aka dukar da kai wajen gaisuwa an yi haramu. Yana nan a Nurul Albab. Mun gane wannan ko? Saboda haka sai ce kamar yaya ka gansu? Ya ce ra'aituhum li sajidin, na gansu suna mun sujuda. Lokacin muna Katsina muna karatu, wata rana in dalili ya kama ku tambayi sa'i, Allah ya ƙara mai lafiya. Wani malami, amin, mai yin tafsiri a gidan Sarkin Katsina, sai ya zo yana karanta Suratun Namli, Suratun Namli ne yana karatu, ba su afwan, Suratu Saba'i ne ko Namli, har inda ya zo inda alhuda huda Annabi Suleiman, ba sai ka karanta ba. Annabi Suleiman ya duba sararin samaniya, Ya bincika ɓangaren abin nan tsuntsaye, sojojin sama, ya ce maliya la'aral huda huda am kana minal ga'ibi.
تفقد الطير.
Ya ce can malam sai ga alhuda huda ya dawo. Ya ce yana dawowa malam sai buɗe fuka-fukai ya kwanta gaban sarki. Ya ce malam kaji a gaban Annabi Suleiman, ya ce malam kaji asali inda aka samu a faɗi a girmama sarki.
Subhanallah.
Domin kuma a lokacin sai muka ɗau salo a cikin garin Katsina, muka ce na'am, ashe faɗuwan nan da ake girmama sarakuna ashe daga tsuntsu aka samo.
An mayar musu martani.
Mun gane wannan? To irin wannan malam fada, mutum yana gaban wani shugaba ya ta fadanci. Wani babban mutum ya ce mun ya je lokacin Abacha yana shugaban ƙasa, Allah ya gafarta masa. Wani malam fada ya zo gaban Abacha, ga Maryam a gefe, sai aka ce ya yi addu'a, sai ce Fatiha da Suratu Maryam.
Subhanallah.
Mutum ya ce wallahi malam da tsugunne ya ce sai na ƙara gyara zama.
Ya daɗe.
Ya ce ya ɗauko Suratu Maryam, can kuma ya zagaya cikin Alƙur'ani ya ta ɗauko Maryamomi, ya Maryamu kuniti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki, ya Maryamu inna Allaha astafaki wa tahharaki wa astafaki ala nisa'il alamin, ya Maryamu, a'a, yayi ta yi. To idan mutum ya zama malam fada, shi kawai ƙoƙarin shi yaya zai yi abubuwan da zai biya bukatun shi. Kuskure ne wannan. Amin, amin. Saboda haka a ka'ida ta addinin Musulunci, Annabi Yusuf alaihi salam lokacin da ya yi wannan mafarki yana yaro ƙarami ne. To da Annabi Yusuf ya ji wannan, to akwai wani magana da Hausa yake cewa abinda babba ya hango, yaro ko ya hau kan dutse ba zai iya hango shi ba. Ku yi haƙuri in ba ku wani misali na gaskiya.
Allah ya saka da alheri.
Lokacin da General Muhammadu Buhari ya ci zaɓe 2015, daga nan Jos sai Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai ta ƙasa, sai ya umurce ni cewa in nema masa izini zai zo ya ma Janar Buhari murna a nan Kaduna. Irin ya ci zaɓe kafin a rantsar da shi. Nan da nan walfauru da gaggautawa faradun farilla ne. Na tafi na je aka nemi wannan izini kuma suka bayar, kuma malam ya taso da tawaga.
Aka je aka haɗu a ofishin General Muhammadu Buhari da ke nan Kaduna. To malam ya yi mai nasihohin da zai yi. Cikin abin da malam ya faɗi mai wanda ban manta ba, sai ce mai, kaga Obasanjo ya soke ku, ku duka abokan tafiyar ku. Na farko ya sauke ka, ya ce kai mai gaskiya ne amma baka da administration.
Allahu akbar.
Ya soki Atiku, ya ce shi yana da administration amma bai da gaskiya. Ya soki Kwankwaso, ya ce shi kaza ne. Ya soki wane, ya ce shi kaza ne. In ji malam yake gaya mai. Wannan ina zaune aka yi wannan. Sai malam ya ce to in kai inda za ka yi hikima, yake ce ma General Buhari, ya ce inda za ka yi hikima, duk wa'innan da aka ambata ɗin, aka ce su suna da kaza, kai baka da wannan abun, kai kuma kana da kaza wanda ba su da shi. To idan ka rungume su gaba ɗaya kuka haɗu kuka tafi tare, Inda kai baka da wannan abun, to sai Atiku ya cike maka gurin.
Sai ku amfana.
Inda baka da wannan abun, sai Kwankwaso ya cike maka wannan gurin. Inda baka da kaza, sai wane ya cike maka. Kaga ba za a iya tarwatsa ku ba.
Allahu akbar. Shawara ta gaske.
Amma tafiya ba ta yi nisa ba, duk aka rarrabu. Ya ce kuma ka kula da wanda zai riƙa baka abinci. Duk a gabana aka yi wannan.
Allahu akbar.
Kuma kaga shi ma rashin tsare wannan nasihar shi ya haifar da abin da ya faru.
Doguwar jinya.
To shine ake cewa abin da babba ya hango, yaro ko ya hau kan wani tsauni bai iya hango abu. Saboda haka da Annabi Yaƙub ya ji wannan fassarar mafarki, me ya ce mai Yusuf alaihi salam?
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا.
Kala, sai Annabi Yaƙub ya ce, ya bunayya, ya kai ɗana ƙarami, la taqasus ru'yaka ala ikhwatika. To ina gaya maka, kar ka faɗi wannan mafarkin da kai a gurin ‘yan uwanka. In ka faɗi wannan mafarkin, fa yakidu laka kaida, sai su shirya maka wani makirci, domin su sun fi ka shekaru, za su gane wannan wata alama ce ta ɗaukaka ta taho maka. Me yasa?
إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Inna shaidana, lalle haƙiƙa kaga shaidan, lil insani, alaƙa shi da mutum, maƙiyi ne bayyananne. Ga alaramma.
Kan wakala.
Wai Bahaushe ya ce inda ba ƙasa ake gaddamar kokowa. Mun tafi wani wa'azi kwanan nan a Fatasko. Da safe sai wani mutum ya zo min da wani ɗan shi, ina jin zai kai ɗan shekara 7.
7 haka.
Ya zo masaukinmu ya ce, malam, ga yaron da ne maka takwara da shi shekara kaza.
Haka.
Shi ma mai masaukinmu wanda aka saukar da ni gidan shi, mun zo yau a wannan daren sai matar shi ta haihu. Ya zo gabana shi mai gidan ya ce, wallahi malam, ban gaya ma kowa ba, na yi ma Allah alkawarin in Allah ya bani ɗa namiji zan sa mai sunanka. Ya ce sai gashi an sauke ka a gidana ba tare da wannan tsarin ba, sai gashi kuma matar ta haihu.
Kuma samu namiji.
Kuma an samu namiji. Saboda haka na tabbatar da wannan alkawari. Sai na dubi shi wannan yaron ɗan shekara 7 ko 6, sai na dafa kafaɗar shi na ce, to kai Yusuf, ka shirya fuskantar ƙalubalen da zai same ka. Sai aka yi shiru.
Suna linzami.
Sai na ce ai suna linzami ne. Duk lokacin da aka ɗauki wani suna aka sa ma wani mai suna, to sai ƙalubalen da ya samu wannan asalin mai sunan ya samu wannan.
Yanzu ga alkali Malam Bakar Salo yana bani wani labari, ya ce akwai wani abokinsu tare suka taso suna ƙanana, in ya ga kadangare ya kashe, in ya ga kare ya dingi dukan shi. Tun yana ƙarami suka raɗa mai suna Fir'auna. Kuma sunan ya bi shi. Saboda haka a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan mutum ya musulunta ya zo da wani mummunan suna, ya sunanka? In ya ce Harbu, yaƙi, sai manzon Allah ya ce a canza, kuma a sa zaman lafiya. Mun gane wannan? To ku kuma alarammomi da kuke ta ɗaukar sunan kan izu.
Akramaka.
Ƙala fama.
Yastabshiru.
Eh, sai ya kulu walamu lantana, haka ake ta sa sunaye. Na unguwar Kanawa, sai wani mutum ya mun sallama, na amsa, na fito, ya ce malam ƙaruwa na samu. Na ce alhamdulillahi, me aka samu? Ya ce Allah ya bani ya mace. Na ce masha Allah, alhamdulillah, Allah ya mata albarka. Ya ce kuma na raɗa mata suna. Na ce me ka sa mata? Ya ce Mal'unatu. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ce mal'una? Ya ce malam a cikin Qur'ani na zaɓo sunan. Na ce ke saurara da Allah. Na ce mal'unatu tsinanniya ba kenan. Ya ce haba malam, da gaske kake? Yanzu mun yi wani gwamna a Kaduna da ya minista, Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i, wanda tun daga abin da ya yi a Kaduna aka sa mai suna Mai Rusau.
Abuja.
To haka ma da ya zo Kaduna, to suna linzami ne, haka yake bin mutum. Na'am.
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تاويل الأحاديث.
Wa kazalika yajtabika rabbuk, haka Ubangijinka yake zaɓarka, kuma wa yu'allimuka Min ta'wilil ahadith, kuma Allah ya karantar da kai ko ya baka ilimin sanin mafarkai.
min ta'awil.
Annabi Yusuf alaihi salam yana da ilimin sanin mafarki. To duk Allah ne ya mai ni'ima da wannan, kuma Allah ne ya zaɓe shi akan haka. Na'am.
ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق، إن ربك عليم حكيم.
Kamar haka Allah ya zaɓe ka kuma don ya sanar da kai fassarar mafarki, kuma ya cika irin ni'imar da ya yi maka kamar yadda ya ma iyayenka irin wannan ni'imar. Suwa?
آل يعقوب.
Su Ali Ibrahim.
إسحاق ويعقوب.
Da Ishaq da Yaqub. Ka san Annabi Yusuf alaihi salam ana ce mai nabiyun annabi, ɗan annabi, ɗan annabi, ɗan annabi. Yusuf ɗan Yaqub ɗan Ibrahim ɗan Ishaq. Na yi daidai?
Dan Ishaq dan
Ɗan Ishaq ɗan Ibrahim, haka ya zo a hadisi. Saboda haka Allah mai girma da ɗaukaka ya ɗaukaka Annabi Yusuf alaihi salam akan wannan darajar. Na'am.
Inna rabbaka alimun.
Inna rabbaka alimun hakim. Lalle haƙiƙa Ubangijinka alimun ne kuma hakimun ne, masani kuma gwani. Na'am.
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين.
To da yake ita suratu Yusuf kamar faifai faifai ne Allah ya yi, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Kaga Annabi Yaqub ya ce kada ya gaya wa ‘'yan uwanci mafarkin nan da ya inni ra'aitu ahada ashara kaukaban Wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Ahada ashara kaukaban ɗin nan ‘yan uwan shi ne guda 11, rana da wata uwa da uba, gashi suna mai sujuda suna girmama shi. Amma saboda yarintaka, kamar yadda wasu malaman tafsiri suka faɗi, sai je ya ba ‘yan uwan shi wannan labarin. Da ya ba su wannan labarin, shi kuma Annabi Yaƙub tun daga lokacin da ya ga alamar ɗaukaka tare da Yusuf, to tun daga ranar ya riƙa kaffa kaffa da shi, baya bari yana fita ba tare da izininsa ba, ya mai da hankalin kulawa da shi fiye da komai. Bayan wannan shine Allah ya ce mana laƙar kana fi Yusuf wa ikhwatihi, haƙiƙa ya kasance akan Annabi Yusuf da ‘yan uwan shi akwai ayatin lissa'ilin, akwai ayoyi ga waɗanda za su yi tambayoyi akan haka. Na'am.
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين.
Iz qalu, a yayin da su ‘yan uwan sai suka keɓantu gefe guda suna tattaunawa, sai suka ce wallahi Yusufu da ɗan uwan shi da suke ɗaki ɗaya Bunyamin ahabbu ila abina minna, su aka fi so fiye da kowa a gidan nan. Wani hannu usbatun, alhali mu ne dandazon jama'a masu yawa, muke kiwo, muke noma, muke ebo ruwa, muke ma babanmu duk wata hidima, amma su su ne ‘yan lela, su aka fi so. Inna abana lafi dalalin mubin, suka ce lalle haƙiƙa babanmu yana cikin ɓata bayyananne. Malaman tafsiri suka ce a nan fa kar ku ji an ce sun ce yana cikin ɓata bayyananne, ba ɓacewa na rashin aƙida ba, na soyayya ne shi suke nufi, ba ɓacewa na rashin gane tauhidi ko na rashin fahimtar addini ba. Na'am.
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
Sai suka yi mitin suna tattaunawa. To daga cikin mai kawo shawara sai wani ya ce ai kawai abin da ya kamata mu yi, mu kashe shi kawai, uqtulu Yusuf. Sai babban su ya ce a'a, haba da Allah, wannan wace irin mummunar shawara ce? Ya za ka ce mu kashe ɗan uwanmu ba gaira ba dalili? Sai wani ya ce to in baka ɗau wannan ra'ayin ba, a huɗu rahuhu
أرض
aradar, ko a ɗauke shi a wurgar da shi can wata ƙasa. Ai in aka kwana biyu babanmu bai gan shi ba, ai ya manta da shi. Ra'ayi na biyu kenan. Ra'ayi na uku me gaba?
يخل لكم.
In kun yi haka ya halu lakum wajahu abiku, sai soyayyar ta dawo kanku. In ya so wannan laifin da kuka yi, wata kunu min ba'dihi qauman salihin, daga baya sai ku tuba.
قوما
Irin istighfarin mata ce astaghfirullah astaghfirullah, wallahi abin da wance take ba ta kyautawa. Eh, to shine wata kunu min ba'dihi qauman salihin, wai daga baya a gyara. Na'am.
قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابات الجب.
Qala qa'ilun minhu, sai wani mai shawara ya ce a'a, ni cewar mu kashe shi ban goyi baya ba, mu kai shi wata ƙasa can ya ɓace ma a neme shi a rasa shi ma ban goyi baya ba, amma wa alquhu fi ghayabatil jubbe, ku jefa shi wata tsohuwar rijiya mana mai kogo. To me bambancin wannan shawarar da wancan? In aka jefa shi, in akwai maciji a ciki ba? Ya ce in aka jefa shi cikin kogon rijiyar, In ya so ayarin matafiya fatake
يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
To in aka jefa shi, fatake sun zo ɗiban ruwa, to sai su tsince shi, sai ya zama bawa. Ni wannan shine ra'ayina, in ji shi. To duk sai aka bar wa'incan ra'ayoyin, sai aka dawo aka ɗauki nashi ra'ayin. To me ya faru? Sai mu kai ƙarshen wannan gabar.
قالوا يا أبانا ما لك لا تامنا على يوسف وإنا له لناصحون.
To bayan sun yi ittifaki akan za a jefa shi rijiya, to ya za a yi a ɗauko shi? Shi taɓi, ai ɗauke Yusuf gaban Annabi Yaƙub aiki ne babba. Ji a za mu san dabarar da za mu yi. Kalu ya abana, sai suka zo gaban Annabi Yusuf, ya babanmu, a Annabi Yaƙub, ya baba, wai me ya faru ne? La ta'amanna ala Yusuf, me yasa baka amince da mu ba akan ɗan uwanmu Yusuf, alhali wa inna lahu Lanasihun, mu masu nasiha ne gare shi, ba za mu cutar da shi ba, ba za mu wulaƙanta shi ba, ɗan uwanmu ne.
لناصحون.
A to in ba za ku mai komai bai, mai kawo wannan magana? Na'am.
أرسله معنا غدا يرتع ويلعب.
Abin da ya kamata baba, arsulhu ma'ana gadan, gaban mu mana mu fita da shi wajen kiwo gobe, yarta wa yal'ab, ya ɗan yi wasanni, ya yan tsalle-tsalle irin na yara, ya jogging don ya ɗan motsa jiki maimakon kullum yana zaune a gida. Na
إنا له لحافظون.
Kuma wa inna lahu lahafizun, lalle haƙiƙa mu muna tabbatar maka za mu bashi tsaro da kariya. Na'am.
قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب. وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون.
Annabi Yaqub ya ce to abinda nake jin tsoro ko abinda bana so, inni la yahzununi, abin yana bakanta min rai, an ta zahabu bihi, ku zo ku fita tare da shi, ku yi sakaci har ku bar shi a wani guri, an yi akula zi'ibu, kyarkeci, kura ta zo ta cinye shi. Ni abinda nake kyama kenan. A ƙarshe Wa antum anhu ghafilun, ku kun rafkana, kuna can kila kuna wajen ɗiban ruwa ko kiwo ko haɗa kan dabbobi ko wani abu, ƙarshe ku bari kura ta cinye mun yaron nan Yusuf.
وأنتم عنه غافلون.
Wani shine damuwata. Na'am.
قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
Ƙalu, sai suka ce gaba ɗayansu, sai suka ce wallahi in ko muka bari kura ta cinye Yusuf, haba kuran ne, kuran ne, yawan mu ɗin nan kura ɗaya ba sai mu kama ta ba mu kace kace da ita, ai mun zama ba mu kyauta ba kenan, mun zama asararru. Wani hannu usba, eh?
نحن عصبة إنا إذا لخاسرون.
Inna idan la khasiru, yawan nan namu a ce kura ta zo ta cinye wannan yaron mu ƙyale ta, ai mun zama taron yuyu kenan, taron tsintsiya ba shara. Na'am.
فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابات الجب.
To da suka yi duk abin da za su yi, Allah ya kaddara aka ba su izinin fita da Yusuf. Kamar yadda wasu malaman tafsiri suka faɗi, Annabi Yaqub da za su fita ya fito har waje yana rakiyar Yusuf, yana fatan Allah ya dawo da su lafiya. Har ila yau bayan sun fita aka je bakin wannan gaya batul jubbi ɗin, rijiyan nan mai kogo, kamar yadda wasu malaman tafsiri na ga sun rubuta, aka cire ma Yusuf riga, aka zane shi, aka ɗan duddungure shi, sannu ɗan lele, sannu wanda ake so, Sannu kaza, duk aka gaggaya mai irin waɗannan maganganu. Sannan a ƙarshe aka ɗauke shi aka jefa shi wannan rijiya. Me ya faru?
وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون.
An ce bayan an jefa shi ɗin ma, sai wani ya murgino wani ƙaton dutse ya fada ciki. Annabi Yusuf ya koma gefe, sai dutsen ya zama mai support. Sai Allah ya nufa da dutsen ya fada, sai ya hau kan dutsen ya tsaya. Yana cikin rijiya, Allah ya ce wa auhaina ilaihi, sai muka yi wahayi na ilhami zuwa gare shi, latunabbi annahum bi amrihim hadha, nan gaba za ka ba su labarin wannan abin da suka yi maka, wahum La yash'urun, alhali ba san me ya faru ba.
لا يشعرون.
Na'am.
وجاءوا أباهم عشاء يبكون.
Suna kan hanyar dawowa gida sai da suka ba ɗaya. Kayayyaki yaro ya je so ma manja, za a yi girkin abinci da yamma. Ya je ya aje kwalban manjan da kuɗin an sace, ya yi ƙwallo. Sai yamma ta yi kawai, sai da ya kusa gida sai fashe da kuka. Waja'u abahum isha'an yabku, sai suka barke da kuka gaba ɗaya. Nan da nan sai Annabi Yaqub ya fito. Lafiya, me ya faru, ina Yusuf? Ana kukan ƙarya. Ya abana inna zahabna.
قالوا يا أبانا إنا ذهبنا نستبق وتركنا يوسف عند متاعنا فأكله الذئب وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Qalu, suka ce ya abana inna zahabna nastabiqu, mun tafi muna tsere tsakaninmu, wa tarakna Yusufa inda mata'ina, mun bar Yusuf wajen kayayyakinmu ya tsare mana, fa akalahu zi'bu, kawai sai kura ta zo ta cinye shi. Amma mun san wa ma anta bi muminin lana, ba za ka gaskata abin da muka faɗi ba, walau kunna sadiki, ko da gaskiya muka faɗi. Ashe ƙarya ne. Wato ka san shi mara gaskiya duk yanda zai ɗebo maganganu, to ƙarshe da kanshi zai rusa kanshi. Musa Samiri, me yasa kai kaza, kai kaza? Yace qabattu min qabadir rasuli, kaza kaza. Duk da ya faɗi, ya ce kai wa kazalika sawwalat li nafsi, haka ne na ta ruwaita mu. To haka mai ƙarya yake galiban. Wannan magana da suka faɗi, Allah ya ce wa ja'u ala qamisihi.
وجاءوا على قميصه بدم كذب.
Sai suka zo da rigar Annabi Yusuf, a cikin rigar ga jinin ƙarya a jiki. Kaji Allah ya ambaci jinin ƙarya. Wasu malaman tafsiri suka ce akuya ɗaya suka yanka, sai suka jujjuya rigar cikin jini. Annabi Yaqub ya ɗaga riga ya duba ya ce Allah sarki, wannan kura akwai ta da adalci. Kaga ta cinye ɗana Yusuf amma bata yaga rigar ba. Ko? Kura ta cinye mutum bata yaga riga ba? Shi ne wani malamin tafsiri na ga yayi wani talhisi, ya ce Annabi Yusuf yana da riga guda uku. Rigar ƙarya ita ce wannan, da rigar tuhuma inda aka ja shi a baya. Na uku, rigar da ya aiko ta albishir, ya ce in an je a jefa ta a fiskar mahaifinsu.
fuskar babansa,
Riguna guda uku. Saboda haka wannan shine abin da ya faru a wannan faife na farko. Nan ne ya kamata mu kitse ko?
قال بل سولت لكم أنفسكم أمرا.
Kala, sai Annabi Yaqub ya ce a'a, a wannan magana taku ba gaskiya ba ce. Bal sawwata lakum anfusukum amra, kawai wato al'amarinku Da shaiɗan ya ruwaita maku a zuciyarku, to wannan shine abin da kuka yi.
فصبر جميل.
To ni abin da zan yi, zan yi haƙuri, kuma haƙurin mai kyau.
والله المستعان على ما تصفون.
Kuma wallahu musta'an ala ma tasifun, Allah shine abin neman taimako bisa abin da kuka zo kuka yi ɗinnan. Ni ba zan faɗa da ku ba. Wai mun sa wani wa'azi wata rana a nan mararrabar Jos.
Na'am, karamakallah.
Na dare na ƙungiya. Na je ne ta neman inda ake wa'azin na rasa. Sai na iske wani malamin mai irin masu wa'azin turmin nan yana wa'azi, sai da ce tun da can ban samu ba, bari tsaya saurari wa'azi. Sai ya ɗauko wannan kisa har ya zo nan, ya ce malam, da suka zo da wannan bayanin Annabi Yakubu, malam, ba sai ya tara kurayen duniya ba gaba ɗaya? Sai ya kira wannan kura, ke kura, ke kika cinye min ɗana Yusufu? Ta ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ni na cinye ɗanka Yusufu ba. In ni na cinye ɗanka Yusufu, zunubin da Allah yake ma mashaya taba a kabari ai mun. Bayan da ya faɗi wannan, sai ya ɗaga ɗan yatsan shi haka ya ce ka san shi mashayin taba zakarin uban shi yake kunnawa. Kuma ana ta girgiza kai ana mamaki wa yana wa'azi.
Sarki.
Wa ‘yan uwa, wannan kisa ta Annabi Yusuf alaihi salam ta taro ɗimbin darussa. Lokaci ba zai yi ba da za mu kai, amma nan za mu tsaya. Amma kun san bayan wannan faifan sai inda aka sai da Annabi Yusuf ya zama bawa. Daga inda aka sai da shi ya zama bawa, sai ya zama ɗan ɗakin Zulaiha. Sai aka nuna gayi nan tana ƙoƙarin neman shi ya kwanta da ita. Gayi nan ya ƙi yadda, har suka yi tsere zuwa ƙofa. Gayi nan ta dalilin haka ta sa an sa shi a kurkuku.
Subhanallah.
Bayan yana zaune a kurkuku, Allah ya haɗa shi da mutanen zama a kurkuku, ya yi ta musu wa'azi yana karantar da su, har suka yi ta mai tambayoyi yana ba su amsa. A ciki an kawo masu yi ma shugaban ƙasa hidima, ga mai bashi abinci, ga mai shayar da shi giya. Suka yi ta mai tambayoyi na izgili. A ƙarshe ba su amsa, kai za ka fita, za ka koma ka ci gaba da shayarwa, kai kuwa za a kere ka, ma'ana za a kashe ka, tsuntsaye ko angulai su zo suna cin kan. Ka ce ai wasa muke yi, wallahi ba mafarkin gaske ba ne. Ce a qudi al'amru lazi fihi tastafti, yani ai an wuce gurin, an gama da wannan. Ya gaya musu wannan. Ana nan har sarki ya yi mafarki ga ainihin ramammun shanu guda bakwai, ga ƙosassu bakwai, ga zangarniya bakwai, ga kaza. Nan ma sai shi wanda ya tsire ya tuna da fassarar mafarkin da Annabi Yusuf ya masu. Sai nan da nan ya ce a bashi izini zai zo da wannan bayani. Nan da na ya ruga kurkuku, yana shiga ya ce Yusuf ayyuhas siddiq, ya kai ka gane mai gaskiya ne? Domin ya fassara mana mafarki, abin da ya faɗi ya tabbata. Kaji kaji kaji. Nan kaga da suka zo a wancan kadan sai da ya masu wa'azin tauhidi, amma yanzu wannan ya musulunta, ba sai an ɓata lokaci an mai sabon wa'azi ba, sai aka gaya mai fassarar mafarki. Da aka je kuma gwamnatin zamanin ta yi tanaji, tunda an ce ramammun nan ƙosassun nan shekarar da za a samu wadataccen abinci, ramammu shekarar da za a rasa abinci, to ai tanaji don abin da ke gaba. Kuma ya ba da hanyar da za a bi a tsare abincin, a bar shi fi sumbulihi ba tare da an cashe ba, ko shekara 100 zai kwari ba za su ɓata shi ba. Nan duk wani darasi ne. A ƙarshe dai bayan an wannan, aka je aka ce a fito da Annabi Yusuf daga kurkuku. To ya labarin matan nan? Domin ita ma First Lady da ta ji ana ta zarginta, ta gayyato matan ministoci da gwamnoni. Ta ce wa Annabi Yusuf ukhruj ilaihinna, fito su ganka. Nan da nan garin kallon Annabi Yusuf suka yanyanke hannayensu, suka riƙa kai, tsarki ya tabbata ga Allah, ma haza Bashara, wannan ba mutum bane.
Bashara.
In hadha Illa malakun karim.
إلا ملك كريم.
Ƙarshe ta ce, to wannan shi kuka daɗe kuna zargina a kan shi, gashi ko rana ɗaya kuka gan shi duk kun yanyanke hannayenku. Ni ko tsawon shekara ina tare da shi ba abin da ya faru sai sau ɗaya. To wallahi la in lam yaf'al ma amuruhu La yusjananna.
آمره ليسجنن.
In bai aikata abin da na so ya aikata ba, wallahi sai ya yi bursuna. Aka gaya mana duk wannan a cikin surar. Sannan a ƙarshe dai a dunkula al'amari, sai ga Annabi Yusuf ya fito ya zama minista.
Allahu akbar.
Shugaban ƙasa da kanshi ya tambaye shi, wace ministry kake so mu aje ka kai aiki? Ya ce, ij'alni ala khaza'inil arabi. Ya ce, inni hafizun alim. Inda ma'adanan ƙasa suke, sani a wannan gurin, ni ƙwararre ne, masani ne a wannan. A wace jami'ar ya yi doktorin ya fahimci haka?
Ya Allah.
Daga jami'ar wahayi. A ƙarshe bayan 'yan uwan shi fari ya same su, sun zo sayan abinci, ya gane 'yan uwan shi, ba su gane shi ba, ya yi masu tambayoyi har ya ja su, ya ja ɗan uwan shi Bunyamin, suka kwana ɗaki guda, ya ja hankalin shi, ya gaya mai. Da suka je suka dawo karo na biyu, a ƙarshe dai ya nuna masu shi ne Yusuf.
Allahu akbar.
Qalu a anta Yusuf?
قال أنا يوسف.
A yanzu kai ne Yusuf? Qala ana Yusuf, ni ne Yusuf da kuka sani.
هذا أخي.
Yusuf da kuka daddoka kafin ku jefa rijiya, wanda kuka cire ma riga kuka jefa shi fi ga ya batul jib, kuka sa ya zama bawa, ya zama kaza, mata suka fitine shi. Ni ne Yusuf, haza akhi, kuma wannan dan uwana ne, qad manna Allahu alaina, gashi Allah ya mana baiwa. Suka yi ƙoƙarin kare kansu, ya ce a ku saurara yanda al'amari da sha'ani yake, innahu wannan ita ce aya ta ƙarshe da za mu karanta.
إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Innahu, yanda al'amari da sha'ani yake, man yattaki, kaga wanda da ya ji tsoron Allah, wa yasbir, kuma ya yi haƙuri, to inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin, Allah baya tozartar da ladan masu kyautatawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.